Lalle ko shakka babu muna cikin kwanaki masu albarka, muna cikin kwanaki masu daraja. Kuma ko shakka babu duk wanda yake wannan ƙasa ya san akwai fitintunu a binne, muna kan tayin bomb, akwai matsaloli masu tarin yawa, musamman mutumin da yake bibiyar kafafen watsa labaru a cikin kwanaki biyun nan, akwai abubuwa wanda suke na barazana wato ga zaman lafiya, abubuwa waɗanda suke duk mai hankali wanda yake da hangen nesa lalle zai a ankara a cikin waɗannan kwanakin biyu. Kuma ba mu da wata mafita illa mu duƙufa mu ta yin addu'a. Ta hanyar addu'a ne Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu ya kare mu har muka kawo wannan matsayin da muke. To addu'an nan ita ce za mu ƙanƙame mu ci gaba da yi, mu ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiga cikin lamuranmu, ya kare dukkan fitintunu a cikin wannan ƙasa. Kowa ya ga irin sanarwar da DSS suka fitar, wanda waɗannan abubuwa ne wanda suke kamar yadda na faɗi ga wanda suke da tunani, suke da hangen nesa, sun san abubuwa ne masu haɗari, abubuwa ne wanda suke barazana ga zaman lafiya, musamman a daidai wannan gabar bayan an riga an yi zaɓuka, waɗanda suka ci sun ci, kuma a fitar da sanarwa irin wannan cewa akwai wanda suke wani yunƙuri na wato sauya tsarin mulki ko canja akalar mulki ko abin da ya kama da haka, kuma a ce hukuma ta leƙen masu bibiyar abubuwa laifuffuka na ɓoye, hukumar DSS su ne suka fitar da wannan. To lalle ko shakka babu wani abu ne wanda yake ba wai na kawai a karanta a ta hira a majalisai ana sharhi da bayanai ba, a'a, abubuwa ne wanda ya kamata a ta yin addu'a. Kamar yadda kuka sani, wannan ƙasar ƙasa ce wanda galibin al'amuranta ba su da seti. Dukkan wani mai hankali mai natsuwa ya yarda cewa a irin wannan ƙasar idan wani tsautsayi ya sa aka shiga cikin rigima ko fitintunu, to ba a san kuma lokacin da za su ƙare ba. Ƙasashe ma wanda suke da tsari, wanda wato mutanen suke da galibinsu suke da natsuwa da duba me zai je ya dawo, kana gani idan fitina ta ɓarke Allah kaɗai ya san yaushe take tsayawa. Kana ga irin rigingimu na su Libya, su Suriya, har yau ɗin nan ba su ƙare ba, yin su ake yi. To yaya kake tunani a irin wannan ƙasar? Wancan ƙasashe ne wanda suke ma'abauta addini guda, ma'abauta ƙabila guda. To wannan kuma ƙabilu ne wanda kai da kanka ɗan ƙasar in aka ce ka faɗi a jihar ka ma, aka ce ka lissafa yawan ƙabilun da suke jihar ka, ba za ka iya ba, balle kuma ƙabilun da suke ƙasar. Saboda haka kenan akwai matsaloli na ƙabilanci wanda suke binne. Sannan ga addinai, addinai ne, wannan yayi can, wannan yayi nan. Saboda haka akwai rigingimu na addini. Sannan ga ɓangaranci, wannan yana tutiyar shi ɗan kudu ne, wannan ina tutiyar ɗan arewa ne, su ma 'yan kudun, ɗan kudu maso yamma da ɗan kudu maso a gabas, duk ga sunan rigingimu na ɓangaranci. Saboda haka ga rigingimu na siyasa duka daban-daban, ma'ana matsaloli ne wata cikin wata, wata kan wata, wanda a irin wannan yanayin idan fitina ta ɓarke, to Allah kaɗai ya san irin wato ɓarnar da za a yi, kuma Allah kaɗai ya san lokacin da wannan fitina za ta tsaya. Sannan ga rigima ta wato waɗanda suke ahlut tabaqatil aliya da kuma ahlut tabaqatis sufla, rigima da take tsakanin manya da ƙananu, saboda tazarar ta yi yawa da rashin adalci da yake wanzuwa. Akwai wannan hasadar da wannan gani ganin kallon uku saura kwata da na ƙasa suke yi wa na sama. Duk wannan wato sabuba ne wanda suke nuna idan wani abu ya faru, to Allah kaɗai ya san ta'asar da za a yi. Mu ne za mu rusa kanmu da kanmu, kuma ɗan abin da muke renawa mu dawo muna fatar ina ma a ce zai dawo. Mu dawo muna kallon cewa ashe da a aljanna muke ba mu gane ba, da a aljanna muke ba mu sani ba. Sannan ɗoriya akan haka, kowa ya san hukumomin ƙasar ba su iya ta'amuli da aukatul azma ba. Kowa ya sani hukumomin ƙasar nan ba su iya mu'amala da lokacin tsanani ba. Kowa ya ga abubuwan da suka faru a cikin rigingimu irin na su Boko Haram da abubuwan da suke faruwa na kidnappers. Saboda haka bala'in duka akan talaka yake karewa. 'Yan ta'adda in suka zo su yi abin da suka yi na ta'asa, sannan hukumar kuma su ma in suka zo sai dai su ƙara jefa talaka cikin masifa a irin matakan da za a ɗauka na kafiyu da wane ne da wa, sai ka ga bala'in wato ya yi wa talaka yawa. Wannan dukkan mu shaidu ne akan haka. To mutumin da yake rayuwa a irin wa'annan ƙasashen, Wato shi yafi kowa buƙatuwa zuwa ga zaman lafiya. Duk wani abu da zai bayu ga tashin tashina ko fitina, to lalle ko shakka babu talakan ƙasar nan wallahi ba shi da mafita illa ya dage da addu'a, musamman wa'annan lokutan masu daraja, wa'annan lokutan masu albarka. Talaka kai ne wanda kila garin kuma baka da halin da zaka bari ka koma wani gari, balle kuma a yi maganar ka gudu ka bar ƙasarka. Da yawa kuma wa'anda suke a ahalut tabakat al'aliya suna da dama, suna da iko wanda za su iya canja ƙasa ma su tafi wata duniya su je su yi rayuwarsu. Saboda haka kuma mun gani da yawa a rigingimun da suka faru a baya, sai ka ga ya mu ya mu talakawa mu ne kawai muke ragowa a gari. Duk wanda yake da yanda zai tattara ya guje tafi wani waje da yake ganin wurin akwai natsuwa, ana zaune lafiya. Saboda haka a irin wannan yanayin mu ne aula, mu talakawa mu dage mu yi amfani da wa'annan kwanakin masu albarka. Allah ya kare mu daga dukkan fitintunu na zahiri da na baɗini. Dukkan wa'anda suke kitsa wani makirci don tayar da tarzoma a wannan ƙasar da haifar da fitina, muna roƙon Allah, Allah kafi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. Sannan kuma bayan wannan abin da DSS suka fitar, na tabbata duk ƴan uwa sun ji irin yanzu rigimar da ake ta yi na ɗauki ba sa'in sa da ake ta yi tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, wanda duka waɗannan abubuwan babu wani alheri cikin su. Wallahi babu wani ƙamshin alheri cikin su. Kuma duk mai hankali ba zai taka rawar gani wajen zuzuta wannan abun ba. A'a, zai yi addu'a ne, wannan wutar da take neman ta tashi, Allah ya yayyafa mata ruwa. Dukkan wa'anda shiga cikin lamarin da sa baki suke da damar da za su iya shiga su sa baki wajen a kwantar da wannan abun, to muna roƙon Allah ya tilasta su su sa baki su shiga cikin wannan lamarin don a yayyafa wa wannan fitinar ruwa. Kamar yadda kuka sani, dama shi yaƙi daga haka yake farawa, tarzoma daga haka take farawa, da cacar baki, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, kafin a yi aune shikenan sai kaga an fara wato taho mu gama. Yana fara faruwa a wani waje kuma, to shikenan sai kaga abun yana tana so yana shiga wasu wurare wanda ba ma fatar haka. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a wannan ƙasar. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a wannan ƙasar. Kun sani dai Najeriya ita ce cibiyar Afirka, ita ce uwa ga Afirka. Dukkan masana sun haɗu akan cewa wato an daɗe ana son a ga rigima ta ɓarke wannan ƙasar ta ɗaiɗaice, wanda kuma idan Najeriya ta ɗaiɗaice, to wannan zai shafi Afirka gaba ɗayanta. Wato wannan sai ya yi tasiri wa Afirka gaba ɗayanta, domin babu wata ƙasa da za ta iya ɗaukan 'yan gudun hijirarmu. Saboda haka ashe abin da ya fi kamata da mu shine mu ta addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya. Dukkan abu na fitina da rikici Allah ya nesanta mu da shi. Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu shirya wata fitina ba kowace iri ya Allah. Ba mu da wani ƙarfin yin wata fitina kowace iri, ba mu da shirin yin wata fitina kowace iri. Allah, zaman lafiya a hannunka yake. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, muna tawassuli da azumin da muke da karatun Alƙur'ani da muke, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah, duk masu son su gan mu a cikin tashin tashina, Allah ka kare mu daga makircinsu. Duk masu son su gan mu a cikin masifa ko bala'i ko su ga cewa hankali ya tashi a cikin wannan ƙasa, Allah ka mayar musu da mugun nufinsu ya ƙare a kansu. Ya Allah, muna roƙonka ka sauƙaƙa mana rayuwa a cikin wa'annan kwanaki masu albarka. Dukkan waɗanda suke da dama suke amfani da ita wajen jefa al'ummar annabinka a cikin kunci, a cikin damuwa, a cikin waɗannan kwanaki masu albarka ta kowace fuska, Allah ka fi mu saninsu. Allah ka mana maganinsu. Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka tausaya mana. Allah ka ji kanmu. Iyayenmu da suka gabace mu da malamanmu, Allah ka gafarta musu. Allah ka sa sun huta. Allah ka sa aljanna ta zama makomarsu. Muna roƙon Allah da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, ya Allah, dukkan alheri ka sada mu da shi. Allah, dukkan sharri ka nesanta mu daga gare shi. Allah, dukkan alheri ka sada mu da shi. Allah, dukkan sharri ka nesanta mu daga gare shi, ya rabbal alamin. Allahumma rahmataka narju.